Bidiyo na biyu, dama muna kan kafan shaho ne. Shaho shine yake ɗaukan 'ya'yan kaji, wanda kana so yanzu Allah ya baka buɗi. Kafan shaho fa yana yin abun mamaki. Ka san a cikin Suratul Waqi'a idan ka zo fi samin wa hamim, fi samin wa hamim, fi samin wa hamim, za ka rubuta shi 900. Sai ka yi shi rubutu ɗan kaɗan. Sai ka nemo lalle ka dama. Da ka dama shi da lalle ba, shaho, kafan shaho za ka nema guda biyu. Shi ma a daka shi sai ka tankaɗe, ka ƙara dakawa, ka tankaɗe ya zamo gari, ka zuba garin a ciki sai ka kwaɓa. Yatsanka na hagu, wannan ƙaramin yatsan, shi za ka yi mishi lalle. In da rabo, in da rabo Allah zai baka. In gari ya waye za ka ga wannan ya zamo ja. Idan ya zamo ja, shikenan. Allah ya riga ya buɗa ma. Ko gida ka ga kana so yanzu, in ka ga kana son gida, in ka zo ka ce wannan nawa ne, kafin sati Allah zai iya baka kuɗin da za ka siya irin abu. Fi samin wa hamim yana cikin Suratul Waqi'a. Kafan shaho, wannan wurin ba na son faɗa saboda masu ɗauke-ɗauke. In ba haka ba zan gaya. Hantan shi, idan ka samu hantan shaho yanzu ka cire. Idan ka cire za ka kai gidan tururuwa ne, inda tururuwa suke yawo. Sai ka haɗa da hatsi, ka kwaɓa shi da hatsi, sai ka ajiye a gidan tururuwa, ka bar shi a wurin, ka tafi gida. In gari ya waye sai ka zo. Za ka ga sun ɗauki hatsin duka, hatsin duka za su ɗauka. Kowanne yake manne a jiki ba za su bari ba, za su ɗauki hatsin duka. Amma za ka samu hantan shahon a wurin. Idan ka samu a wurin za ka je da shi gida, ka ɗau almakashi ka yayyanka sai ka shanya. Idan ya bushe za ka ɗan daka shi. A gida ka ɗauki kaɗan ka ringa sa wuta ka ringa hayaƙi da shi ka gani. Wurin zaman ka alheri zai same ka. Balle ɗan kasuwa ko kuma mutum mai jama'a. Kuɗi baya zama, ko kuma ana ma alƙawari ba a cikawa, ko kuma abu ka fara abu daga baya abun ya tsaya. Ka gwada wannan ka gani. Za ka ba Ubangiji ikon shi. Na fara magana kan fabuita, fabuitar lazi kafar. Muna kan fabuitar lazi kafar. Ka gane? Ganyen mangwaro za ka nema, ganyen mangwaro guda 100. Kowane ɗaya ka rubuta fabuitar lazi kafar a jiki sau ɗaya. Idan ka rubuta gaba ɗaya, wannan ƙananan malamai nake bawa wayanda suke cewa suna yin aiki ba mustajabu. Idan ka rubuta a jiki sai ka shanya, ya bushe tukuna sai ka daka. Idan gari ya waye ka ɗeba kaɗan ka zuba wuta ka yi hayaƙi da shi. Yawanci a ranar duk wanda ya zo gunka da biyan buƙata da yardan Allah in ka yi aiki, yawanci za ka haɗu da mustajabu. Za ka haɗu da mustajabu sosai. Kamar ragon banza, ka san kan ragon banza, ragon banza kan shi. Idan ka ɗauka da safe, in ka ɗau kan ragon banza da safe, ko busasshen kan ne, ka saka a wuta ka yi hayaƙi da shi a rana. A ranan wuni za ka yi duk abun da ka ce za ka siya, wani ne zai siya ma. Zai ce, "A'a malam, bar kuɗinka bari in siya ma." Kan ragon banza ne yake yi. Ko mota ka shiga wani zai biya ma kuɗin mota. Ni na faɗa, ka ɗauka ka gwada ka gani. Abubuwan suna nan, suna nan da yawa. Time ne ban da shi wanda zan zauna in dinga ma bidiyoyi. Ba haka ba, ni da wayanda suke kwaikwayo na ba ɗaya ba ne. Akwai masu kwaikwayo na da yawa. Ka gelan damo, in ka samu gelan damo yanzu idan kana so ka yi siddabaru, ko da yake waƴansu za su iya yin siddabaru da shi su cuce wani. No, ba haka ba zan faɗa.
Waƴansu za su iya yin siddabaru da shi su cuce wani. Ba haka ba zan gaya. Ka gane maigida? Ragon banza, tsuntsu ragon banza. Misali yanzu kana so ka yi wannan abun ka kasa, gini ne ka kasa, ko kuma ka yi aure ne ka kasa, ko wani abu dai ya zo ya gagare ka ne, ka yi, ka yi ya gagare ka ne. Zaka nema busasshen ruwan banza, ragon banza ake kiran tsuntsu da huda-huda. Su biyun za ka haɗa. Dama ba sa shiri ai. To su biyun za ka haɗa. Ba ka haɗa su su biyun ba, sai ka nema wani igiya ka ɗaure. Ko wani kalan igiya, ko wani irin zare. Amma ni da da zaren keken ɗinki nake ɗaurewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatil wadud kashfil ghummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. To, ‘yan uwa, Alai Tijjani ko? To ga magungunan an haɗa, ba na mutum ɗaya ba, ba na mutum biyu ba, ba na mutum uku ba. Wancan macucin, kaga shi baya muku haka. Wannan yanzu zai je same ka har garinka. Ga lambobinku, Hajiya Babba tana rubutawa, za mu zo mu sa gam a jiki. In muka sa gam a jiki sai mu aika kowa nashi. Ba talla ba fa, gaskiya nake so in nuna. Ka gani, mutanen suna da yawa. Wannan yanzu a daren nan adadin mutanen da nasu ya kamata a haɗa a daren nan. Ga saura. Wannan duka za mu sa gam da lamban wayanka da komai naka. Kana zaune a gida sai ka ji an kira ka tasha, sai ka je ka karɓa. Abin da ya sa na yi bidiyo, ba zan kira sunan wane kaza ko wacce ba. Wanda na kira sunan shi yanzu abokina ne shi, ba matsala. Ba ka ba na kiran sunan mutum, ba na nuna ma number mutum yana rubuce a jikin magani na poster. Sai sa ban rubuta number ba tukuna. Yanzu ne zan zo rubuta number. Idan na zo na rubuta number a jiki, gobe da safe za mu kai tasha. In Allah ya kai mu, kowa za a aika mishi nashi a garin shi. Insha Allah, duniya ya zamo haka ne. Wani zai shiga rayuwanka yana cutan al'umma da sunanka. Ana ta maganan ka, ana aibanta ka, alhalin ba kai ba ne ba ma. Wallahi waɗansu kuɗaɗen da ake magana ina mamaki ne. Wani ya ce an karɓa dubu na 30, wani ya ce 40,000, wani ya ce 60,000. Ni ina, ni ina, ina 60,000, ina ni ina miliyan 1, miliyan 2 ma. Ba ni ba su. Wannan kuɗi ne wanda ni zan zauna in yi aiki a kai, in ɗauki alƙalami da biro, in sama turare masu tsada tsada da itace in haɗa ma. Kawai za ku lura da al'umma ne har yanzu. Ku lura da mutanen duniya, duniyan nan ya zo ƙarshe, ba kyau. Zan zo in yi bidiyoyi da yawa insha Allah.